ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته لا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da arzikin sake saduwa a wannan yammaci bayan yin azumi na 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, yinin da ya dace da 24 ga watan 2, shekara ta 2026 miladiya. A wannan masallaci mai albarka, masallacin ATBU da ke nan Bauchi, inda muke karatun Alƙur'ani mai girma da tafsirinsa daga cikin Suratul Isra. Allah ya albarkace mu da ita da kuma Alƙur'ani baki ɗaya. Mun yi karatu ne zuwa aya ta 55, yau kuma za mu ɗora zuwa abin da ya sauwaƙa in Allah ya so. Allah ya mana muwafaƙa mu karanta daidai, mu fahimta a daidai, kuma mu aiki da daidai. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم، فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا. أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته، أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه، إن عذاب ربك كان محذورا.
Allah ya maka albarka. Allah ya gafarta wa iyayenka. Allah madaukakin sarki ya ce, قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا. أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا. Allah madaukakin sarki ya ce, قل ادعوا الذين زعمتم من دونه, ka ce da su ku kirayi waɗanda kuke riyawa kuma bayan Allah cewa su ma ababen bauta ne ko waɗanda ake iya roƙo kuma a samu biyan buƙata a wurinsu. Fala yamlikuna kashfa durri ankum, duk yadda kuke kira su ba za su iya mallakar yaye cuta ba daga kanku, wala tahwila, kuma ba za su iya juya ko kawar da ko canza cutar daga kanku ta koma kan wani, ko daga babba ta koma ƙarama, ko kuma daga wani wuri ta koma wani wuri ba. Ulaika alladhina yad'un, Su waɗanda kafirai ko mushrikai suke kira koma bayan Allah ɗin, yabtaguna ila rabbihimul wasila, su ma neman kusanci suke yi zuwa ga Ubangijinsu. Ayyuhum aqrab, wane ne suna ƙoƙarin wa zai riga wani samun kusanci zuwa ga Allah. Wa yarjuna rahmata, kuma suna fatan samun rahama a wurin Allah. Wa yakhafuna azaba, suna kuma jin tsoron azabar Allah. Inna azaba rabbika kana mahzura, hakika azabar Ubangijinka abun tsoro ne kuma abun gujewa ne. Har yanzu magana ce akan tauhidi tsantsa, magana ce akan tsage gaskiya, kuma Allah shi ne gaskiya. ذلك بأن الله هو الحق, Allah kaɗai shi ne gaskiya. Wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil, duk wanda aka kira kuma bayan Allah ana neman taimako ta hanyarsa ko zuwa wurinsa kai tsaye, baya da shi kuma barna ne shi kuma bata ce. Wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Don haka wannan sura ɗaya daga cikin jigon abin da take karantarwa shine tabbatar da tsantsar tauhidi, tauhidul uluhiyya, shine tsarkake Allah a cikin bauta. Duk wani haƙƙi na Allah wanda bawa zai isar zuwa ga Ubangiji da sunan bauta, to wannan babu wanda ya cancanci wannan haƙƙi sai Allah shi kaɗai. Kuma yayin da ake nufatar Allah da irin wannan, ba a kawo sunan kowa, kamar yadda ba a ƙudurta wani a cikin zuciya yayin da ake nema a wurin Allah, haka kuma ba a ambaton sunan kowa lokacin da ake ambaton sunan Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan shi ne ma'anar qul ud'u alladhina za'amtum min duni. Ka ce wa mushrikan nan, ku yi ta kiran waɗanda ba Allah ɗin ba ku gani. Me za su iya? Fala yamlikuna kashfa durri ankum. Ba za su iya yaye muku cuta ba. Al-kashfu shi ne ad-daf'u wa raf'u wal izala. Shi ne abu yana kanka sai a kwashe maka shi. Abu ya riga ya zo sai a raba ka da shi. Shi ne kashfu. A yaye maka shi, a raba ka da shi. Sai Allah ce ba wanda ya sai raba wani da cuta sai Allah. Shi yasa Allah ce qul ara'aytum shuraka'akum alladhina tad'una min dunillah. Ka tambaye su waɗanda kuke kira kuma bayan Allah, in arada ni Allahu bidur hal hunna kashifatu durri. Kuna tsammani idan Allah ya nufe ni da cuta akwai wanda ya isa ya raba ni da cutar? Aw arada ni bi rahmatin hal hunna mumsikatu rahmati. Ko idan Allah ya nufe ni da rahama akwai wanda ya isa ya riƙe rahama kar ta same ni? Kul hasbi Allah, ka ce kawai na dogara ga Allah shi kaɗai ne. Alaihi tawakkalul mutawakkil. Ba wanda yake da mulkin ɗora cuta da kuma ɗaga cuta sai Allah kaɗai. Idan damuwa ta same ka, to duk wani da kake tunanin cewa waɗansu suna iya kiransa domin su samu sauƙi, to waɗancan ɗin Allah ce la yamlikuna kashfa durri ankum, ba za su iya raba ku da cutar ba, wala tahwila, kuma ba za su iya kautar da ita ba. Dama cuta ta zo ko dai ka yi daidai ko ka yi, ko a raba ka da ita kwata-kwata, ko kuma a matsa da ita ta koma wani wuri. Kai dai wani idan jifa ta faɗa kaya ta tsallake ka ta faɗa kan kowa. To idan an ce dole sai ta faɗo, to a yi mata kashfi shi ne a hana ta kanta cutar. Amma in ya zama dole sai ta faɗo ɗin, to a yi tahwil shi ne sai a kautar da ita, sai zama kai ba za ta same ka ba. Ko tahwiluha min shakhsin ila shakhs, ko tahwiluha min makanin ila makan, ko tahwiluha min shiddatin, a daga ta daga tana da tsanani, ko kuma min usrin ila yusr, daga tsanani a mai da ita zuwa sauƙi. Ba wanda ya sai wannan duka sai Allah kaɗai. Duk abin da ka ga yayi sauƙi Allah ne, abin da ka ga yayi tsanani Allah ne. Shi ne ma'anar kullum kullum min indillah. Ta ce duka daga Allah ne. Fama li haula'i alqawmi la yakaduna yafqahuna haditha. Su masu shirka ne, me yasa ba sa fahimta? To wannan shi ne ma'anar qul ud'u alladhina za'amtum min duni. Az-za'mu shi ne adh-dhannu anna shay'a waqi' Wa huwa ghairu waqi. Zaton cewa wani abu haka yake amma ba haka ba ne, shi ne ma'anar azzamu, kuma har mutum ya faɗa. Don haka su mushrikai suna cewa haula shufa'auna inda Allah, waɗannan su ne masu sama mana ceto a wurin Allah. Shi ne Allah ce kul atunabbi'una Allah bima la ya'lam, za ku gaya wa Allah abin da bai sani ba ne. Wannan abin da suke shi ne za'amu, shi ne riya abu, kawai ka yanke abu ka faɗa ba tare da dalili ba, babu wata hujja, babu wani dalili da yake tabbatar da wani yana da wani iko akan komai kuma bayan Allah. Qul ud'u alladhina za'amtum min duni, sala ce fala yamlikuna kashfa durri ankum, kun san ba za su iya ɗauke muku cuta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Ubangiji ya ce a cikin hadisi, ya ce ku sani da a ce duk duniyar nan za su zama, wato za su taru a kan su cutar da kai da wani abu. Duk duniyar nan, duk mutanen duniya kaf, da mutanen farko da mutanen ƙarshe, waɗanda aka yi su suka mutu da waɗanda ba su mutu, su haɗu, kowa ya irin nasa makirci, da wanda zai ɗauko makami, da wanda zai je yi sihiri, da wanda zai zage ka, da wanda duk abin da kake gani za a yi taron dangi a yi. Lan yadurruka bi shay'in illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Wallahi duk duniya ne suka taru ba za su iya cutar maka da komai ba sai abin da dama Allah ya rubuta maka. Mutanen da kaga suna iya cutar da mutane, su asalin su mutane dukan su kamar yadda bindiga da wuka take. Wuka tana zaune ita kanta za ta iya sauka wani, bindiga kawai tana zaune kanta za ta iya harba ka, bom zai iya tashewa haka kawai ba tare da an tada shi ba. To haka ɗan adam mai cutarwa shi ma yadda kaga wuka ba za ta iya komai da kanta sai an ɗauke ta ba, shi ma sai Allah ya yi amfani da shi a matsayin makami kafin ya iya taɓa ka. Kamar yadda wuta ba za ta kunna kanta har ta kona wani wuri ba sai in wani ya kunna ta. To haka su ma dukkan mutanen da kaga su a duniya suna cutarwa, Allah ne ya cutar da kai in ya ga dama, amma sai zama ya yi amfani da ta hanyar wani. To idan Allah bai ce wani bai yi ba, ba zai isa ba, kamar yadda wuka in ba a ɗauke ta an yanka wani ba za ta taɓa yanka ka ba. Kuna fahimtar wannan abu? Shi ne la yamliku na kashfa duniya. Wala ta'wila, kuma za su iya matsawa su canza ta su juya ta cutar. Allah ne kaɗai yake da mulkin wannan a hannunsa. Wannan yana nuna maka ɓata da ɓarna da mutanen da suke tsayawa a kan waɗansu matattu a kan kabarinsu su ta addu'a suna ta roƙonsu, suna gani wai wannan shi zai ji roƙon, shi zai sa Allah ya amsa maka saboda ka bi ta hanyar wani. Babu shi a wannan duniyar, wallahi Allah bai yi shi ba. Allah ya bar wannan a hannunsa ne shi kaɗai. Inda wancan ɗin yana da wata dama a wurin Allah da har zai iya nema wa wani, to abin ba mai aula ya nema wa kansa, da ya nema wa kansa har yau yana nan da bai mutu ba, saboda duk duniya ba wanda yake son mutuwa, ba wanda yake son mutuwa. Kowa in kaga ya mutu kawai mutuwa ta zo masa ne, amma ba wanda haka kawai zai je yana so ya mutu. Kowa yana son rayuwar nan, amma saboda Allah ya rubuta kowa sai ya mutu. Kuma kai kanka kowane mutum ka gan shi ya mutu, za ka gan shi ya ɓata rai. Ba wanda ya mutu yana dariya haka kawai yana so ya mutu. In ka ga gawa kai kanka ka san abin da zai ci ba da daɗin ran zai ba. Saboda haka in zai iya, ai da har yau yana nan. Tun da bai iya komai ba har ya mutu, sannan kafin ya mutu sai da yi cutar ajali. Kai ka zo baka da lafiya kana roƙo kana haɗawa da sunansa, shi ne sa ya cutar ajalin, kuma har cutar ta kada shi ta kashe shi. Kuma kafin ya yi cutar ajalin za yana da ciwo kaza, yana da nakasa kaza, ba da kaza, ba da kaza. In duk waɗannan abubuwa yana da fada a wurin Allah, ai in ya tashi kafin ya roƙa maka wa kansa zai roƙa. Kai kuma duk baka gane wannan ba, ka bari kawai ana ta wasa da imaninka, ka ɗauka akwai wani da yake taya Allah, babu shi wallahi. Ko yana da wani tozali a wurin Allah, an faɗi sunansa zai sa Allah ya yi da gaggawa yana karɓawa.
Ubangiji ya fi ƙarfin haka wallahi. Shi yasa Allah ya ce subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Duk abin da suke haɗa Allah da shi ɗin nan, Allah ya tsarkaka kuma Allah ya buwaya, Allah ya ɗaukaka, ya fi ƙarfinsa. Ana fahimta da kyau? Kar ku kira kowa idan kuna cikin damuwa sai Allah. Akan wannan ayar ne Allah madaukakin sarki ce mutanen da kuke kira koma bayan Allah, ku tambaye su, la yamlikuna mithqala dharratin fi samawati wala fil ard wa ma lahum fihi ma min shirk wa ma lahu minhum min dhahir wa la tanfa'u shafa'atu 'indahu illa liman adhana lahu. Allah ya ce mataki har guda uku har guda huɗu ba su da ko ɗaya a ciki. Waɗannan waɗanda wasu suke ɗaukawa cewa suna da wani matsayi a wurin Allah na musamman, an faɗi sunan su, kar a zage su, kar a yi kaza, kar a yi wane ne, kai ma wani abu zai same ka ba kowa ba ne su a wurin Allah, bayi ne kamar ku. Innal ladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum, su ma bayi ne kamar ku, iri ɗaya ne. Kar a maka wata barazana ana nuna maka in kana kaza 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 zai same ka. Su ma kaza ya same su kafin suka mutu. Duk wani kaza aka ga faru daga wurin Allah ne ba daga wurin su ba. Ba abin da za su iya, ƙarya ce. Inda a ce cutarwar irin waɗannan za ta iya da duk malaman suna su mutu a ƙasar nan wallahi. Amma sun daɗe suna kiran tauhidi, suna ce la ilaha illallah, kuma kullum alhamdulillah abubuwa suna ƙara tafiya daidai. Kuma duk abin da muka tashi nema sai mu roƙi Allah kai tsaye, ba mu roƙar su. Muna ganin su kuma can ɗin suna can ana ta kakani kai, kuma abubuwa suna ta tafiya daidai. Alhamdulillah, mun riƙe Allah shi kaɗai, kuma sai Allah ya nuna mana shi kaɗai muka riƙe shi ya ishe ka. Alaysa Allahu bi kafin abda. Yanzu Allah bai ce ka ba sai ka haɗa da wani. Kai da mu ci can. Allah ya ce la yamlikuna mithqala dharra. Wallahi a duniya ko ƙwayan zarra ba su da ita. Nan duniyar nan da ka ganta nan, yadda ka zo ka ganta haka su ma haka su zo suka ganta. Ba su shigo da komai ba kuma ba su fita da komai ba. Haka suka shigo a banza, haka kuma za su fita a banza. Don haka da kai da su duka iri ɗaya ne, shi ma'ana la yamlikuna mithqala dharra. Idan kuma akwai wani abu a duniyar nan ƙwaya ɗaya wanda ba na Allah ba, za ka ce na su wane ne, shi yasa ke da wannan daraja, ka nuna ka ce wannan na wane ne. Akwai shi? Bayan ya mutu ma an rasa inda za a sa shi ma, sai da aka tona kabari a ramin ƙasar Allah kafin aka sa shi. Ya kawo wuri da za a ajiye shi mana. Saboda ka komai na Allah ne. Ya ci arzikin Allah, ya ci ya ƙoshi. Ko kuma kun ɗauka kamar shi wani ne, shi ba kowa ba ne wallahi. Ta yiwu kai ma ka fi shi daraja a wurin Allah. Idan ba ka shirka kana tauhidi, billahi da zai ka fi shi a wurin Allah. Rike Allah shi kaɗai. Wallahi Allah ya ishe mu. Allah da ya riƙe duniyar nan tun farko aka kai har yau, duniyar nan ba ta samu tangal-tangal ba, har yau tana nan. Bai taɓa gazawa ba, taɓa samun wani ya tsaya shi ba. Sai yau ne kawai sai ka ce wani zai shigo. Shi ma wani shigowa da shi aka yi, kuma ran da zai fita haka kawai za ka ji ya fita. Irin su guda nawa suka tafi? Mu ba da kowa muke yi ba. Amma tauhidi ka wallahi da mu ba kawai. Mai karatu ne ne. Allah ya la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard. Ko a sama ko a ƙasa ba su da ko ƙwayar zarra. Sai Allah ce wa ma lahum fihi ma min shirk. Sannan ba sa da abin da suka yi tarayya da Allah aka samar. Ba su da abin da suke da kaso ko shi a cikin kayan Allah. Nashi ne shi kaɗai duk duniya. Wa ma lahu minhum min zahir. Kuma babu ko ɗaya daga cikin su wanda ya taimaki Allah akan wani abu.
Waɗannan abubuwa guda uku, ku tsaya ku fahimce su da kyau, da na ƙarshen wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adina lahu. Bari ku fahimci tafsirinsa. Duk mutumin da kaga yana da ta cewa, to ɗayan huɗu ne. Kana wuce ɗayan hudun nan, to ba mai ta cewa kuma. Mai ta cewa na farko shine wanda ya mallaki abu nasa. Ka ne da kuɗinsa? A wani sha ba haka. Sai dai sha ba na waje. Saboda haka in mutum abu nasa ne, ai abu naka maganin a zaɓe ka, ba wanda ya sai taɓa ka. To shi ne Allah ya ce a cikin duniya akwai wani mutum mai abu nasa, wannan nasa ne shi ya yi. Shi ne ma'anan la yamlikuna mithqala dharra. Duk duniya ba abu da ko da ƙwayan zarra ne na wani, dukkan su kayan Allah ne shi kaɗai. Kun ji ɗaya? Haka in aka samu mutumin da yana da wani abu, to sai ya gadara akan abu. Amma tun da ba a samu ba duk duniya, to Allah ne kaɗai ke gadara. Tun da duk nasa ne. Mataki na biyu shine ba kai ne mai shi ba, amma ka taya mai shi, sai ya zama ku da shi da kuka haɗu kuka yi taron dangi, sai kuka samar tare, sai ya zama ba kai kaɗai ba ne mai shi, amma kai shareholder ne. Ai akwai abin da naka ne kai kaɗai, kai ne single owner. Akwai kuma abu wanda kai partner ne, tare kuka haɗu kuka samar. Shi ma ya mallaka ne. Ba za ka iya ɗaukewa gaba ɗaya ba, ɗayan ma ba zai iya ɗaukewa gaba ɗaya ba. Dole in za a yi wani abu sai an neme ka. A duniya akwai wani abu da Allah da ya zo yi sai wani ya taya shi, ta yadda in aka zo suna rabawa tare. Shi ne wa ma lahum fihi ma min shirk. In akwai wani abu a duniya da ka sani wanda ba na Allah shi kaɗai ba ne, shi da wani ne suka haɗu, ka nuna mana shi. Shi ne wa ma lahum fihi ma min shirk. Sai Allah ce wa ma lahu minhum min zahir. Sannan Allah baya da mai taimako ko mutum ɗaya. Shi ne mai mataki na uku. Shi bai mallaka ba a karo na farko. Shi kuma ba partner ba ne, ba kuma shareholder ba ne a karo na biyu. Amma tare da shi aka yi gwagwarmaya aka samu. Don haka dole in an zo tun da ya taya ka kafin ka samu, ai dole shi ma ka ɗan san masa wani abu. Shi bai mallaka ba, amma lokacin da zaka mallaka ya taya ka, ko ya taya ka ciniki, ko ya taya ka nema, kuna fahimta, ko ya maka rakiya. Duk nasa ne shi kaɗai, amma kai ma akwai wani abu da ka taimaka, ai dole shi ma a san masa wani abu. Waye a duniya wanda ya taimaki Allah lokacin da yake halittar sama da ƙasa? Waye ma yake nan lokacin da aka yi? Sai da Allah ya gama halittar komai ma kafin ya halicci Annabi Adam. Haka shi kaɗansa ne mai komi. Annabi Adam ma ganin abubuwa aka yi, sai Allah ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha. Sai Allah ya ce kaga waɗannan, kaga sunansu, shi ko sunansu ma bai sani ba. To in Annabi Adam da Allah ya halicce shi da hannunsa, kuma shi ne farkon ɗan Adam, bai da komai a cikin kayan Allah, akwai wani kuma da daga baya zai zo cikin ƴaƴansa a ce yana da kaso a cikin kayan Allah? Shi ne wa ma lahu minhum min zahir. Shi bai mallaka ba, shi kuma bai da share a ciki, amma kuma shin akwai wanda yake da wani abu na taimako da zai zo ya gadara wa Allah ya ce shi ma a tsallabe shi? Babu. Sai na ƙarshe shi ne shi bai mallaka ba, shi ba a yi tarayya da shi aka samu ba, shi kuma bai yi taimako ta kowace fuska ba, amma yana da wani matsayi na musamman, yana da tozali, duk abin da za a yi yana yin magana za a amsa. Akwai wani a fadar Allah da yake da wannan? Wallahi babu shi. Ba wanda ya isa nuna wa Allah ce ka yi kaza sai Allah ya saurare shi, babu shi wallahi. Kowa sai dai ya roƙe shi ya ce ina roƙonka ka yi kaza. Kuma in aka roƙe shi, in ya ga dama ya bayar, in ya ga dama ya ba zai bayar ba. Ai duk duniya ba wanda idan ya yi addu'a ya roƙa a wurin Allah kankat ne, Allah zai fi sauraron sa kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da yake so ne Allah ya bashi. Babu kamar inda duk abin da yake so ne da duk duniya sun zama ‘yan aljanna. Amma ya samu? Allah ce da shi afa anta tukrihun nasa, za ka iya sa mutane duka ka tilasta su hatta yakunu mu'minin? Allah ce mishi wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idnillah. Ba wanda ya isa yi imani sai na ba da izini.
Kai naka wa'azi ne kawai Allah ya ce da shi, fa inna ma alaikal bala. Kai wa'azi ka wa alaikal hisab, ni ko ni ne mai hisabi. Allah ya ce bani da komai a hannuna. To ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana gaya masa bayi da sa baki a cikin yadda Allah ke gudanar da mulki. Kana tsammani akwai wanda ya isa Allah ya yi da shi? Akwai wanda yake da tozali da zai zo yana barazana ko yana magana sai a ce a wani yana magana dole Allah ya shi? Allah baya da wannan ko kaɗan. Wannan shine ma'anar wala tanfa'u shafa'atu indahu illa bi idni. Shi yasa Allah ce man waye ya isa za alladhi yashfa'u indahu illa bi idni, waye isa ya ce kuma Allah bai bada izini ba. Ranar kiyama ba, lokacin da za a yi shekara 50,000 ana tsaye ana hisabi, mutane za su yi gumi, za su tsaya, za su wahala, za su miƙu, za su jiƙu. Wa khashi'atil aswatu lirrahman, kowa zai shiru, fala tasma'u illa hamsa. Na rantse da Allah, a lokacin ko annabawa ba wanda yake ce komai, sai Allah ya ba da izini ne sai mutane su tashi sai su je neman ceto. Idan suka je ƙarshe aka zo wajen Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ana laha, ana laha, ana laha. Zai ce ku tashi ku fara wani abu. Zai fara ina zai je? Zai je wurin Ubangiji ne, saboda Allah wal amru yawma idin lillah, shi kaɗai ne mai al'amari, duka yana hannunsa ne. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya zo sai ya zama bawa sosai, sai ya kwanta, ya risina, ya yi sujada, ya yi kirari. Waye mai mulki kenan? Al-mulku yawma idhin lillahi yahkumu bainahum. Liman al-mulku al-yawm? Lillah. Allah kada shi ne mai mulki. Saboda haka in ya sunkuya, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa zai tashi tsirara, saboda Allah ya nuna maka baka yi sauka ko kai har annabawa duka tsirara za su tashi. Yace awwalu man yuksa yawmal qiyamati Ibrahim, mutum na farko da za a sa masa kaya Ibrahim. Yace ina tashi in ƙasa ta fitar da ni, sai ga Annabi Musa yana riƙe da ɗaya daga cikin kawai na al'arshi. Yace ban sani ba ya riga da tashi ne ko kuma juziya bisariqa, ko lokacin da aka da sunan da yayi lokacin da dutsen nan ya fashe tarwatse da shi, shine Allah ya sa shi kuma a nan sai ya riga tashi. Ni ma ban san ya ake ciki ba. Kuma aka tambaye shi aka ce akwai inda annabawa ma kansu suke yi, ya ce ƙwarai da gaske. Lokacin da aka zo auna kaya akan sirati, akan mizani, da lokacin da aka zo kan sirati, ya ce kowa kansa ya sani. Jama'a, Allah fa abin tsoro ne. Duk waɗanda kaji suna cewa a'a wani ai Allah in wani yayi magana Allah ya, wallahi waɗanda duk ba su san Allah ba. Wa ma qadaru ba haqqa qadari, Allah ba abun wasa ba ne. Shi yasa Allah ya ce inna azaba rabbika kana mahdura. Wallahi Allah abun tsoro ne. Allah ya fi ƙarfin ɗan adam ya kwatanta shi da wani suwa ne suwa ne. Allah ka raba mu da jahilci. To wannan shi ne ma'anar fala yamlikuna kashfa dur, ba sa iya mallakar yaye cuta a hannu su yaye muku, wala tahwila, ko su juya cutar ta koma wani wuri ko ta canza yanayinta. Yadda Allah ya yi ta haka za ka ganta. Shi yasa idan Allah ya tashi ruku, kowa ne ya riƙe, dole sai dai a koma wurin Allah ana roƙonsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake cutar bankwana, duk wanda yake da imani in ya ji wannan sai ya bashi sosai, sai ya yi kuka. Me yasa? Saboda bawa ne. Inda Allah ya ga dama yana iya karɓar ransa ba tare da ya sha wahala ba. Amma sai da ya ciwo na sati 2, zai sa wa kansa wannan ciwon ne? Kuma ya ta neman magani, ya yi ta addu'a, ashe yana so ya ji sauƙi, baya son ciwo shi ma, amma ubangijinsa ya ɗora masa haka kuma zai haƙura. Don haka in shi aka masa haka yi zina, ya jira sai abin da Allah ya kai ba.
Ballantana wani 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 banza a can. Wallahi Ubangiji fa abun tsoro ne. Duk mutanen da suke irin wannan yaudarar mutanen ba su san waye Allah ba ne wallahi. Ko kuma sun san shi, sun take sani, sun raina shi. Amma ana magana akan Ubangiji, duk mutum mai imani ya ji tsoro a zuciyarsa wallahi. Allah ce fattaquni, ku ji tsoro na ma ya ulil albab, ku kuna da hankali ku ji tsoro na. Inna ma zalikum ash-shaytanu yukhawifu awliya'ahu. Shaytan ne mai tsoratar da mutanensa, fala takhafu, kar ku ji tsoron kowa, wa khafu, ku ji tsoro na, ni ne abun tsoro. Wa iyaya farhabu, ni kadai za ku ji tsoro. Haka Allah kadai shi ne abun tsoro, ba wani da zai iya cutar da kai da kawai. Wala tahmila, kuma ba wanda zai iya kawar maka da cutar ko ba wani wuri, ko a ce ba za a yi yau ba, a jinkirta maka sai gobe. Da zo da boka ya baka wata laya ya ce maka ba zai same ka ba, billahi da zai karyar banza ce. Karyar banza ce. Duk bokan da za ka je ka samu sai an cafke kuɗi an biya shi kafin ya aiki. To shi yake da ka yi layar samun kuɗi ma. Inda akwai layar samun kuɗi, zai jira sai ka zo ka ba shi kuɗi? Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. La yamlikuna kashfa durri ankum wa la tahwila. Idan Allah yana so ya jarrabe ka, sai ya barka da fa'at ba'ahu shaytan, sai shaytan ya saka a gaba. Saboda kamar yadda muka faɗa a baya, in Allah bai so ka da shi ya bakin da a hannun sa yake, sai barka a hannun waɗannan mutane, kuma sai ya barka, sai ya toshe maka basira, sai ka ɗauka su suke. Ka je ka samu wani boka ya ja maka aiki a kan abu kaza, sai ka ga yana tafiya daidai. Haka abun mamaki, wallahi yana yin aiki wannan yankan wuƙa ne. Wannan na ƙarshen yadda Allah yake so ya jarrabe mutum kenan. Idan Allah yana so ya haramta maka aljannansa, sai barka a hannun waɗannan mutanen. Sai ka je a maka, sai ka ga yayi. To dama Allah ya sa rabonka ne za ka samu. Amma sai ya sa shi ko a nan ko a can. Amma da ka nema a nan, shi da wajen Allah da ka roƙi Allah ka ce baka. Sai kana ganin kamar ka wannan hanyar ba ta kulla ba, bari ka je can. Sai ka ajiye addini ka sai da shi. Sai ka je can ka je ka ce wa ne baka aiki. Sai Allah ya sa abun ya yi, saboda iyayen ƴan uwa ƴan uwanka waɗanda duk shaiɗan ya ja su, sai su zo su bi ka, saboda shaiɗan ya cika alkawarinsa cewa ya ce la ughwiyannahum ajma'in, sai na fatar da su gaba ɗaya. Sai Allah kuma ya cika nasa alkawarin la amla'anna jahannama min al-jinnati wan nasi ajma'in. Shi kenan. Inda zama ka bi cikin tawagar shaiɗan, sai mutum ya ɗauka da gaske suna yi, da gaske suna kaza. Ka je ka samu mutum dukun dukun kaza mai banza. Amma wani shi ne yake yi wa da shi nasa gobe da nisa in ya yanka tayar. Allah ne zai ajiye ajalin abun kamar yadda.